Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Masu yaɗi da jita-jita a dangane da jaruma Momee Gombe wajen ganin cewa jaruma Momee Gombe ta kwanta dama a dangane da sauran abubuwa na yau da kullum da take yi, wanda ake hangen kamar ƙarshen jarumar ya zo duba da waɗansu sababbin jarumai da aka hango, waɗanda su ma suke ta yi mata ta leƙo suna ƙwanƙwasa mata ƙofa, wanda har ta kai ta kawo waɗannan jarumai na masana'antar Kannywood, sababbin jaruman da ake ganin cewa za su kai Momee Gombe ko kuma za su kaɗo ta ƙasa, duba da yanayin yadda su ma suke hawa bidiyoyi irin na waƙa kuma su mamin daidai yadda ya kamata, wanda sai aka fara zargi da raɗi-raɗi da zato wajen ganin cewa jarumar ita ce on top a yanzu haka a cikin jarumai mata a masana'antar Kannywood. Inda jaruma ce wacce take da farin jini, hakika babu sama da Momee Gombe, wacce kuma take kashe kuɗinta koma nawa ne ta je ta yi ayyuka domin ta saki ta faranta wa masoyanta masu kallonta na yau da kullum. Hakika hakan ya sa an ji ana so kuma ana so a ci gaba da kallon jarumar a matsayinta na jaruma. Duba da ba kowace jaruma ba ce, ko da kuwa kadamin Momi Gomben ta karɓe dama, kuma komai yin Allah ne. To ko da Allah ya ara mata dama ta ƙwace kadamin da Momi Gombe take kai, to lalle ba dole ba ne ta iya tafi da irin abubuwan da Momi Gomben take ba. Duba da yanayin yadda jarumar Momee Gombe ta fito da wani sabon concept a masana'antar Kano, musamman a ɓangaren su na jarumai mata, yayin da aka hango jarumar takan iya sa kuɗi ta sa kuɗinta ta je ta sayi waƙa ko kuma ta sa a yi mata waƙa wanda iya muryar mace ne, ta je ta hau waƙar kuma ta mamin ɗinta, kuma waƙar ta karɓu a ta ji a gari. Hakika ana ganin babu wata jaruma da za ta iya irin kwatankwacin abin da jarumar Momee Gombe take yi, sai dai mutane masu hasashe sukan iya fassara wa da irin manufofin da take cikin zuciyarsu. Lalle babu shakka jaruma Momee Gombe ta kasance on top kuma ta kasance ta musamman, yayin da ake hangen za a kaɓu ajin ta ƙasa, sai kuma aka ga Momi Gomben yanzu ne ma take cin karanta babu babbaka a cikin masana'antar ta Kannywood. Wannan damuwa ta sa waɗansu mutanen suna ganin cewa kaɗo ajin Momee Gombe ba ƙaramin al'amari ba ne wajen mutane, duba da yanayin yadda jarumar ta nisa yanzu ta shalla sama can sosai ba ta jin kira. A dangane da jaruman masana'antar Kannywood mata waɗanda suke ganin cewa za su iya taɓo Momee Gombe a dangane da irin baiwa da kuma ɗaukaka da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mata, to haƙiƙanin gaskiya su cire rai, duba da Momee Gombe kafin Allah ce, kuma duk abin da aka ce kafin Allah ne sai dai Allah. Sai dai kuma ana hango su Khadija Mai Numfashi, wato sababbin jarumai waɗanda ake hawa waƙoƙi da su, da kuma su Asim Wakili, waɗanda ake ganin za su iya ƙwace dukkanin wata dama da Momee Gombe take da ita a hannunta, duba da yanayin yadda ake tunani da kuma nazari akan jaruma Momi Gomben da cewa hakika ta kasance ta musamman. To amma kuma ko da ta kasance ta musamman, duk wani lokaci da aka ce Allah ya ara ma, to kar kai tunanin wai shi ma wani bawa ko wani ɗan adam Allah ba zai iya ara mai wannan damar ba. Babu abin da Allah bai iya ba a cikin ƙudurorinsa na yau da kullum. Idan ya ga dama sai ya canja Momee Gombe ta dawo ita ce ƙasa, idan ya ga dama sai ya ƙara wa Momee Gombe matsayi sosai a masana'antar ta Kannywood da kuma wajen 'yan kallo masu sauraron su na yau da kullum. Hakikanin gaskiya masoyan Momee Gombe kullum daɗa ƙaruwa yake yi. Haka zalika su Asim Wakilin masu ma ba a basu a baya ba, suna da nasu masoyan daidai bakin gwargwado da su suna fisa mai numfa Khadija Mai Numfashin. A masana'antar Kannywood da yanzu za mu iya cewa jarumai uku ne waɗanda suke kan kadamin su wajen ganin cewa suna hawa bidiyon waƙa kuma su ba da abin da ya daidai da concept ɗin da ake nema, wanda akwai ita jarumar Momee Gombe, sannan akwai Khadija Mai Numfashi, dan kana za mu kira ita kanta ɗaya jarumar, wato Asim Wakili. Ita kanta jaruma Asim Wakili jaruma ce wacce take taka rawar gani a yanzu haka a wajen fitowa a harkoki irin na yau da kullum na ɓangaren waƙoƙi, wanda ake bidiyon waƙoƙi musamman ta rawa. Za a ga Asim Wakilin ana casar rawa da ita, ko da ko mamin ne za a ga ta ƙware wajen mamin ɗin da ita kanta Khadija Mai Numfashin. Sai dai fa Momee Gombe ta ce lalle babu shakka da sai kun taho. To masu mu ne yau da kullun, shin menene ra'ayinku a dangane da waɗannan manyan jarumai guda uku mata waɗanda suke wannan wane wannan wannan wane wannan, duk da dai an san akwai boss a ciki guda ɗaya, wato ita ce jaruma Momee Gombe? Muna jiran ra'ayinku ta wannan tasha ta mai inganci. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, sannan ku ci gaba da danna mana subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labaran ba tare da tsawaitawa ba masu sauraro.